Masha Allah, ƙasar Nijar ta hita daga matsayin ƙasa mahi talauci a duniya. A kai haba, alhamdulillahi, a shikenan kuma ƙasar Nijar ta hita daga cikin wannan baƙin matsayi na ƙasa ta ana darne yi maganar cewa Nijar talaka ce ta ƙare, kuma shikenan ƙasar Nijar ta riga ta yi tattaki, ta tattake waɗansu ƙasashen Afirka kusan ƙasashe guda 10 ta tahi. A labari ne wanda a wannan mako jaridu da kuma kafofin sada zumunta réseaux sociaux suka yi ta babbazawa cewa wato a rahoton da Babban Bankin Duniya ta fitar a wannan shekara ya bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar Nijar ya ƙaru da kashi 6.3% a wannan shekara, wato cewa daga matsayin koma baya utal a cikin ƙasashen duniya, ƙasar Nijar ta take ƙasashe guda 10 na Afirka, wato ga abin da ya shafi ƙarfin tattalin arziki. Ga kuma ƙasashen waɗanda ƙasar Nijar kin ta take a wannan rahoto na Bankin Duniya, cewa da ƙasar Madagascar, ƙasar Mali, Somali, Burundi, Malawi, RDC Congo, Afirka ta Tsakiya, Liberia, Mozambique da Sierra Leone, wadda ita ce ƙasa ta baya a duniya. A kai haba, dole a gaida gwamnatin jamhuriya ta bakwai, dole a gaida shugaba Isuhu Muhammadu, wanda shine ya zage damce ya shimfiɗa kyakkyawan aiki, jan ƙoƙarin aiki, har ma dai ƙasar Nijar kin ta samu wannan matsayi. Da malam sai kaji ana Nijar ce baya, ƙasar Nijar talauci ya mana kanta, ba mu da wacece, Nijar ce ta baya, ana ta faɗi abin ba daɗin ji. To gashi malam, akan wannan jajircewa da shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu da gwamnatin jamhuriya ta bakwai yayi, Nijar kin ta fita daga matsayin ƙasa ta ƙarshe a duniya a fannin tattalin arziki na ƙasashe. Yau malam, ai ka gana haka wani sabon ci gaba ma ya samu a ƙasar tamu ta Nijar, musamman ma ga abin da ya shafi ƙarfafa matakan samun wadatattar wutar lantarki a Yamai. Yau ai kaga shugaban ƙasar ya ƙara, a kai haba nan ma ya ƙara, ganin cewa a wannan mako ne shugaba Isuhu Muhammadu ya shugabanci bikin buɗe wani sabon kamfanin sarrafa wutar lantarki gina zamani Central Thermic a Petrol Burt a birnin Yamai. Jaridar La Nation ta ce ma'aunin wutar lantarki megawatt 89 wannan sabon kamfani na unguwar Gudal yake sarrafawa. Jarida ta ce aiki ne wanda ya gudana wato a wata yarjejeniya ta haɗin gwiwa da kamfanin ƙasar Mauritani Istitmar West Africa a ƙarƙashin kulawa da sa hannun ofishin ministan makamashi a Nijar da kuma kamfanin sarrafa wutar lantarki Nigelec. Jaridar L'Expression ta ce wannan sabon kamfanin sarrafa wutar lantarkin na zamani zai dinga aiki da ɗanyen man fetur, petrol brut, wanda kuma ya ƙumshi mayan injina guda shidda waɗanda kowanne daga cikinsu zai dinga sarrafa ma'aunin wutar lantarki megawatt 11.82. Hakan na nufin cewa birnin Yamai, Tilaberi da Doso hankalinsu kwance, wato wai cewa ko da ta kasance an samu matsalar yanke wutar lantarki daga Najeriya, to al'ummomi mazauna waɗannan garuruwan sukan iya cin gajiyar wannan sabon kamfani wanda akan iya samun kashi 75% na buƙatar wutar lantarkin. Jaridar La Nation ta ce, yo malam, bayan ma wannan kamfani wanda aka gina a unguwar Gudal na sarrafa wutar lantarkin, a nan gaba ma da yadda Allah za a soma ayyukan gina wani sabon kamfanin na sarrafa wutar lantarkin irin dai wannan na birnin Yamai, wanda shi kuma za a gina shi a birnin Zandar. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce idan aka hada da ma'aunin wutar lantarki megawatt 89 na Yamai da ma'aunin wutar lantarki megawatt 22 na Zandarkin da za a gina, a jimilce ya zama kenan megawatt 111, aiki wanda gaba ɗaya za a saka wa sefa miliyar 66 da 'yan kai. Ayo ai malam, wannan faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ganin cewa da man gashi a wannan lokaci, lokacin yanayin zahi ya riga ya danno kai, kana kuma ga watan azumi ya danno, lokaci wanda al'umma mazauna birnin Yamai take buƙatar samun wadatar wutar lantarki domin biyan buƙatu a cikin waɗannan lokuta. Jaridar La Nation ta ce yau akwai ma waɗansu ayyukan suna tafe na neman samun ƙarin wadatar wutar lantarkin, wato proje na sarrafa wutar lantarki mai aiki da hasken rana a Gori Banda, ga kuma aikin gina madatsar ruwan Kandaji, ayyuka waɗanda da yarda Allah za a kammala su duk a cikin jan ƙoƙari da jajircewar shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu. Malam, in ka tsaya kana zancen jajircewar shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, yau ai ka kwashi tsawon lokaci baka ƙare ta ba. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce yau ai kana gani a washe garin bikin buɗe wannan sabon kamfanin sarrafa wutar lantarkin a Yamai, Sahiya tana wayewa, shugaba Isuhu Muhammadu ya kuma ƙara shugabantar wani sabon bikin, wato bikin buɗe wata sabuwar matatar ruwan sha gina zamani ta huɗu a birnin Yamai. Sabuwar matatar ruwan sha wadda a kowace rana takan iya sarrafa ruwan sha tsaftatattu milimetar cube 40,000, waɗanda take yanke sama da mutum 200,000 sukan iya amfani da su. Kaka kenan ho malam, wai maganar wata kufir ba ruwa sun yi kaɗan ko kaza, ana ta ɗaukar matakai domin a ga cewa al'ummar birnin Yamai ta samu biyan buƙatar ruwa. Amma la'ai kana gani a wannan lokaci a can babban birnin Abuja, Najeriya, wani sabon biki ne aka yi inda shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya karrama shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu. La Nation ta ce kai ko wata shaceciyar hanya ce, a wata shaceciyar hanya ta zirga-zirgar motoci gina zamani Voie Express a can babban birnin Abuja, Najeriya, aka zana wannan shaceciyar hanya sunan shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Issoufou, Mahamadou Issoufou Express Way sunan hanyar. Shugaba Buhari ne na Najeriya ya ce Isuhu Muhammadu ne ya cancanci a saka sunan shi akan wannan hanyar zamani ta garin Abuja, Najeriya. Motoci suna can suna ta kai da kawo bisa wannan hanya mai sunan shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou. A kai haba kai tai. Kaga malam, kawai da shugaba Isuhu Muhammadu sai dai godiya, wallahi sai dai godiya. Nan ka jina ana zancen Mo Ibrahim, gidauniyar Mo Ibrahim ta ce Isuhu ne. Can haka Abuja, Najeriya a ce Isuhu, nan Nijar ga wannan biki, ga wannan ci gaba. Keko Bankin Duniya a can haka kin ce ƙasar Nijar ta take ƙasashe guda 10 na Afirka. Can haka kaji an ce an yi kaza, nan ya zama kaza, nan Nijar ta kai kai haba kai, a gaishe ka, kaji aiki haka ake so. Félicitations, monsieur le président. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.